Masu saurare, Awwal Ahmad Janyau ke fatan kun waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. A cikin shirin za ku ji Amurka ta bayyana ƙwarin gwiwar ɗorewar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Trump ya sake sanar da dakatar da duk wata tattaunawar kasuwanci da Kanada. A Najeriya, masana sun fara tsokaci kan irin ƙalubalen da ke gaban sabon shugaban hukumar zaɓen ƙasar.
Shi wannan mukami na shugaban hukumar zaɓe shi kan shi ƙalubale ne, saboda irin ɗimbin aiki da yake gabansa. Gaba ɗaya idan 'yan Najeriya yanzu suna kansa su ga mai kamun ludayinsa.
A Nijar, 'yan ƙasar ne ke bayyana ra'ayoyi kan yayi wasu tubabbun 'yan Boko Haram kusan 100.
Mun aminta inda gwamnati ta karɓe su.
Batun saka tubabbin mayaƙan Boko Haram a cikin al'umma san ba mu ga musu ba.
Su ba da makamansu a kai a samu zaman lafiya.
To, akwai wasu ƙarin rahotannin, amma zan fara da labaran duniya. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya bayyana ƙwarin gwiwar ɗorewar yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Yana cikin jami'an Amurka da suka kai ziyara Isra'ila domin ƙarfafa shirin Trump na zaman lafiya. Trump ya sake yin gargaɗi ga Isra'ila kan mamayar wato gaɓar yamma da kogin Jordan. Shugaba Trump ya yi barazana ga Isra'ila cewa za ta iya rasa dukkanin goyon bayan da take samu daga Amurka, domin ya yi wa ƙasashen Laraba alkawali game da matakin. Shugaba Trump ya ce gwamnatinsa za ta sake kashe mutane yayin da yake ci gaba da aiwatar da manufarsa ta kai hare-hare kan masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ya sake bayyana ayyuka a matsayin yaƙi, ko da yake ayyana hakan dole sai da amincewar majalisa. Gwamnatin Trump dai na ci gaba da kai farmaki kan jiragen ruwa a yankin Caribbean da Pacific tsawon makonni, da aka kashe mutum 37 ba tare da wata hujjar cewar jiragen ruwan na ɗauke da miyagun ƙwayoyi ba.
Country like Mexico, and I really respect the president. I really
Donald Trump kenan ke cewa yana girmama ƙasa kamar Mexico da shugabanninta, amma suna cike da fargaba a cikin ƙasarsu. Da yake mayar da martani, shugaban Colombia Gustavo Petro ya ce kashe-kashen na ci gaba da ƙaruwa, yayin da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam suka bayyana har-haren a matsayin waɗanda suka wuce gona da iri. A wata sanarwa ta bazata a kafar sada zumunta, shugaba Trump ya bayyana cewa ya kawo ƙarshen duk wata tattaunawar kasuwanci tsakanin Amurka da Kanada. Ya ce hakan ya faru ne saboda Kanada ta yi ƙaryar cewa tsohon shugaban Amurka Ronald Reagan ya soki tsarin haraji, waɗanda su ne abin da gwamnatinsa ta sa a gaba. Gidauniyar Reagan ta soki yankin Ontario na Canada kan ambato wasu kalaman da tsohon shugaban ya yi game da cinikayya 1987. Mr. Trump ya ce Canada na son yin katsalandan ga hukuncin kotun kolin Amurka da ake jira kan batun haraji. To, kuna shan labaran duniyan ne daga sashen Hausa na BBC. Koriya ta Arewa ta fara gina wani abin tunawa da sojojinta da aka kashe a yaƙin Rasha a Ukraine. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un, da yake magana a Pyongyang, babban birnin ƙasar, ya ce amincin da ke tsakanin ƙasarsa da Rasha zai ci gaba ba yankewa.
North Korea signed a defense pact with Russia last year.
Wakilin BBC ya ce a bara ne Koriya ta Arewa ta kulle yarjejeniyar tsaro da Rasha, kuma ba da daɗewa ba ta shiga yaƙin Rasha a Ukraine. Kuma Koriya ta Arewa ta tura dakaru da dama da makamai a shekarar da ta gabata domin taimaka Rasha a yaƙin da take yi a Ukraine. Koriya ta Kudu ta kiyasta cewa akalla sojojin Koriya ta Arewa 600 ne suka mutu, kuma ta ce tana tunanin adadin ya zarta haka. A Kamaru, an yi gama tsakanin jami'an tsaro da magoya bayan adawa a arewacin ƙasar. 'Yan sanda sun yi amfani da hayaki mai sa hawaye wajen tarwatsa masu zanga-zangar da suka tare tituna da duwatsu da tayoyin da aka ƙona. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar adawa Issa Tchiroma Bakary, wanda ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, ya yi kira ga magoya bayansa da su yi zanga-zanga idan har majalisar tsarin mulkin ƙasar ta bayyana abin da ya kira sakamakon da aka murɗe. Wasu alƙalumman da kafofin yada labaran ƙasar suka ruwaito sun nuna cewa akwai yiwuwar shugaba Paul Biya ne zai tsawaita mulkinsa na shekara 43 a ƙasar. An bayar da rahoton yankewar intanet a sassan Kamaru. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. Madalla, sai kuma rahotanni. Shugaban Amurka Donald Trump ya dage cewa baya buƙatar a ayyana yaƙi a hukumance da masu safarar miyagun ƙwayoyi daga yankin kudancin Amurka, kuma gwamnatinsa za ta ci gaba da kashe mutane ne kawai a maimakon haka.
Aƙalla mutum 37 ne suka mutu a cikin makonnin da suka gabata bayan da gwamnatinsa ta ƙaddamar da har-haren makamai masu linzami kan jiragen ruwa a tekun Caribbean da Pacific. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Shugaba Trump ya ci gaba da bayyana matakin sojin da yake ɗauka akan masu fitocin miyagun ƙwayoyin a matsayin yaƙi. Gwamnatin Trump da ta shafe makonni tana kai hare-hare kan jiragen ruwa a yankin Caribbean da Pacific, inda aka kashe mutane 37, amma ba tare da an bayar da wata shaidar cewa an yi amfani da jiragen ruwan wajen safarar miyagun ƙwayoyi ba. Mr. Trump da ya soki Colombia da Mexico, inda yake zargin cewa 'yan daba ne ke iko da waɗannan ƙasashen.
You got a lot of bad people in the cartels, and you could look at a country like Mexico.
Ya ce akwai miyagun mutane da yawa a ƙungiyoyin nan. Sai ka kalli ƙasa kamar Mexico, duk da ina ganin mutuncin shugabar ƙasar, ina kuma ganin mutuncin shugabanni da dama a ƙasar, amma suna rayuwa ne cikin fargaba a ƙasar su saboda waɗannan ƙungiyoyin da ke iko da waɗannan ƙasashen, kuma har ma da ƙasar Colombia.
Okay? And that includes Colombia.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙasar Colombia Gustavo Petro ya soki matakin na shugaba Trump.
In carrying out these types of actions, the United States is committing extrajudicial
Ya ce wannan abin da Amurka ke yi ba shi da bambanci da kisan gilla, ko da kuwa waɗannan mutane sun kasance masu safarar miyagun ƙwayoyi. Duk kuma wani hari da za a kai ta ƙasa ya zama mamaya, kuma hakan ya keta 'yancin ƙasashe masu cin gashin kansu, kuma talakawa ne za su ci gaba da shan wahala, kuma duk inda talauci ya yi yawa, lokacin ne masu fitocin miyagun ƙwayoyi za su ci gaba da gudanar da al'amuransu cikin sauƙi.
And the poorer the poor become, the easier it is for drug trafficking to operate in the territory.
Shugaba Trump da ya fara kaddamar da wannan matakin ne domin nuna adawarsa da shugaban Venezuela Nicolas Maduro. Ya ce a makon da ya gabata ya baiwa hukumar leƙen asiri ta CIA izinin gudanar da ayyuka a cikin ƙasar Venezuela, inda ya ƙara zafafa adawarsa da gwamnatin shugaba Maduro, wanda ya zarga da mara gungun masu safarar miyagun ƙwayoyi baya. Amurka dai bata amince da Maduro a matsayin shugaban Venezuela ba, bayan da akasarin ƙasashen duniya suka yi watsi da sakamakon zaɓen da aka yi shekara ta 2024.
Rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad kenan. To a Najeriya, masana sun fara tsokaci kan irin kalubalen da ke gaban sabon shugaban hukumar zaɓen ƙasar, wato INEC, Farfesa Joash Amupitan, wanda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rantsar a jiya Alhamis. Wasu masanan na ganin sabon shugaban hukumar zai tunkari gaggan ƙalubale da suka shafi rikon shi kansa mukamin da sabbin sauye-sauyen gudanar da ayyukan zaɓe, da kawo da wato da dawo da amannar jama'ar ƙasar game da hukumar da gudanar da zaɓe mai inganci da dai sauransu. Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja yana cikin masu wannan tsokaci, kuma ga ƙarin bayanin da ya yi a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Ni ina ganin akwai manyan ƙalubale guda uku wanda Professor Amupitan, sabon shugaban hukumar zaɓe, yake fuskanta. Na farko dai shi ne kan ma shi wannan mukami na shugaban hukumar zaɓe shi kan shi ƙalubale ne saboda irin ɗimbin aiki da yake gabansa. Sa'an nan kuma kasancewar gaba ɗaya idan 'yan Najeriya, in ma ba a al'ummar duniya, yanzu suna kansa su ga wace irin rawa zai taka, mai kamun ludayinsa. Sa'an nan kuma saboda tsananin kishirwan a yi zaɓe na Allah da Annabi, wanda a Najeriya abu ne mai wuya. To saboda haka babban ƙalubale ne a gabansa ya ba mara kunya, saboda zuwa yanzu wannan kuma shine ƙalubale na biyu. Harkar zaɓe a Najeriya ta yi kamari, za a ce abubuwa sun taɓarɓare ta yadda 'yan Najeriya da dama ma sun yi wa ita kanta hukumar zaɓen yankan ƙauna, gani suke cewa a yi zaɓen Allah da Annabi ba ma mai yiwuwa ba ne. To saboda haka babban ƙalubale ne ya kawar da wannan shakku wadda ya shiga cikin zukatan 'yan Najeriya da dama. Sa'an nan kuma babban ƙalubale na uku shine cewa wanda ya gada ya kawo canje-canje ƙwarai da gaske a kan harkar zaɓe, musamman ma amfani da ake da na'urori wanda za a ce sun inganta aiki. To saboda haka babban ƙalubale ne a gabansa ya ci gaba da kawo dabaru da kuma hanyoyi sabi irin na zamani, musamman don magance manya da ƙananan matsaloli wanda suka sha kan harkar zaɓe.
To me kake jin ya kamata ya yi don ya samu nasara?
To, na farko dai abin da zai yi shine ya rungumi aikinsa da zuciya ɗaya, ya je da tunanin cewa zai iya samun nasara, kuma 'yan Najeriya duk da yake suna da shakku, amma kuma za su ba shi goyon baya muddin su ga kamun ludayinsa na gyara ne. Sa'an nan kuma hukumar zaɓe tana da ƙwararru da kuma ma'aikata bila adadin a matakai daban-daban. To dole ne tun daga ranar farko ya rungume su. Sa'an nan kuma akwai masu ruwa da tsaki a kan harkar zaɓe.
Akwai waɗansu ɓangarori masu muhimmanci, to dole ne ya yi tafiya da su, ya nemi haɗin kansu, sa'an nan ya kwantar musu da hankali, ya nuna cewa shi mutum ne wanda zai aiki da su, musamman ma 'yan siyasa da jam'iyyun siyasa da jami'an tsaro da ƙungiyoyin al'umma da sauransu.
To amma tun farkon naɗa shi ma ana ta zargin ƙila an naɗa shi ne don cimma wasu muradun ƙashin kai na zaɓe da ke tafe.
Eh to akwai tunanin haka, to amma dai ni dai har yanzu ina ga babu wani dalili kwakwara wanda zai nuna cewa wannan ɗan taliki ya karkata ga wata jam'iyya ko kuma wani. Kuma abin da ya kamata ya yi, ya ba mara kunya, ya nuna cewa shi babu wani wanda zai tankwasa shi, ba zai goyi bayan kowa ba, zai aikinsa ne tukuru tsakani da Allah. Akwai ɗan wuya, amma kuma in har ya dage zai iya yi, kuma 'yan Najeriya za su ba shi goyon baya.
Farfesa Abubakar Umar Kari na Jami'ar Abuja a Najeriya. To yanzu dai muna Najeriya, inda shugaban jam'iyyar SDP Shehu Gabam ya ce har yanzu shine halattaccen shugaban jam'iyyar duk da cewar kwamitin gudanarwar jam'iyyar ya dakatar da shi. Martaninsa na zuwa ne bayan da jam'iyyar ta ce ta kore shi daga jam'iyyar tare da wasu shugabannin SDP kan zargin nuna rashin da'a ga jam'iyyar. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Kwamitin gudanarwar jam'iyyar ta SDP na ƙasa ya ce ya dakatar da shugaban jam'iyyar Shehu Musa Gabam da shugaban matasan jam'iyyar na ƙasa Mr. Ogbonna Chukwuma bisa laifin rashin ɗa'a da facaka da kuɗin jam'iyya da amfani da ofishi don buƙatar ƙashin kai. Sanarwar da sakataren yaɗa labaran jam'iyyar na ƙasa Araba Rufus Aiyenigba ya fitar a ranar Alhamis ya ce kwamitin zartarwar jam'iyyar sun ɗauki matakin korar tasu ne da ƙarin wasu shugabannin jam'iyyar bayan shafe watanni ana bincike tare da bibiyar tsarin ladabtarwa. Haka kuma sanarwar tasa ta ce domin tabbatar da an yi adalci tare da baiwa kowane ɓangare dama, jam'iyyar ta kafa wani kwamitin ladabtarwa a ranar 4 ga watan Yulin shekara ta 2025, inda suka gudanar da bincike tsawon mako 2, sannan suka gabatar da rahotonsu a ranar 18 ga watan Yulin shekarar da muke ciki. Sannan kuma sakataren yaɗa labaran Araba Rufus Aiyenigba ya ce kwamitin gudanarwar jam'iyyar ta SDP bayan karɓar rahoton ya amince da bashi takardar tuhuma da ta kai su suka ɗauki wannan mataki na korarsa daga jam'iyyar bisa waɗancan zarge-zarge. Sai dai a martaninsa kan korar da aka yi masa, Shehu Gabam ɗin ya musanta zarge-zargen.
Amma yadda ga gani kai ma ka san babu shashanci ma da ya wuce wannan, domin abin dariya ma daga cikin na ga wasu sa mutane wajen kusan 10 wani abu shugabanni wanda suka ce sun kore su a fatin. Ga mutumin da ba zaɓaɓɓe ba baya cikin fatin, don dai ana da wata ajanda a lalata SDP, an ga SDP ta taso da ƙarfi, har ya ce yana da ikon ya zauna ya ce ya kori waɗansu.
Amma sanarwar tana cewa kwamiti ne aka kafa na ladabtarwa shi ya ɗauki wannan mataki bayan gudanar da bincike na tsawon mako 2.
A bisa dokan constitution na SDP, duk kwamiti da za a sa chairman yake authorizing ko yake delegating a yi kwamiti. Da zai nuna maka inda aka authorizing aka constituting wani kwamiti a bincike wani. Na biyu, sun rubuta wa police sun ce akwai barnan kuɗin da aka yi. Sannan police suna kan investigation. Ni na ba police na ce su je su buɗe account ɗin party ɗin. Account ɗaya muke da shi, ba mu da account guda biyu.
To amma suna cewa an ɗauki matakin ne a yayin zaman majalisar koli ko majalisar zartarwa na jam'iyyar saboda hujjojin da aka gabatar a kanku.
Duk wani abin da ake yi da allowance a wannan abin da ake ba da, duk wani memba na NWC in ka je ka duba record ɗin ko police ko publishing za ka gani. To saboda haka, kamar yadda na faɗa, ba yau ne muka fara wannan ba, kuma ba mu kaɗai ba ne SDP wannan rigiman aka auka ta ciki. Najeriya ne demokuraɗiyya ake auka ta cikin fitina.
To kenan na fahimci yanzu kai ne shugaban jam'iyyar SDP kenan duk da wannan kora da suka yi ma.
Ai ba su da ikon ma su zauna su ce sun kori wani, ba ma ni ba.
A ranar 24 ga watan Yulin da ya gabata na shekarar da muke ciki ne dai jam'iyyar ta SDP ta dakatar da Shehu Gabam tare da mai binciken kuɗi da shugaban matasan jam'iyyar kan zargin facaka da karkatar da kuɗin jam'iyyar don buƙatar ƙashin kai. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
Yanzu a Najeriya ƙarfe 7 ne saura 16, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gabatar da shirin daga sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu a intanet a bbchausa.com. To gaba za mu tafi ƙasar Kamaru.
Madalla, jamhuriyar Nijar, gwamnatin jihar Diffa ta yi bikin yaye wasu tubabbun 'yan Boko Haram 91 da suka hada da maza da wato magidanta 40 da mata 18 haɗi da yara ƙanana 33. Wannan shine karo na shida da ake yaye tubabbun bayan an ba su horo ta hanyar canza musu tunani a babbar cibiyar da ke kula da su a yankin Gudumariya. Ga rahoton Tchima Illa Issoufou.
Bayan cibiyar horar da masu tsatsauran ra'ayi ta Hamdalai a makon da ya gabata, cibiyar Gudumariya ita ma ta yi nata bikin na yaye tubabbun masu tsatsauran ra'ayi. Tubabbu mayaƙan ƙungiyar Boko Haram 91 ne za su komawa rayuwa irin ta kowane ɗan ƙasa cikin walwala da kuma mutunta juna. Gwamnan jihar Diffa Janar Muhammad Ibrahim Bagadoma ne ya jagoranci bikin yaye waɗannan mutane da aka yi a cibiyar da ke Gudumariya, wanda ya yaba da wannan matsayi.
Cette rencontre incarne une dynamique nationale de réconciliation. Un signal fort de stabilité et une preuve tangible de la capacité du Niger.
Yana cewa abin alfahari ne ga ɗaukacin yankin da kuma Nijar baki ɗaya. Wannan ya ce taron ya ƙunshi wani yunƙuri na sulhuntawa na 'yan ƙasa da kuma wata alama mai ƙarfi ta tabbatar da zaman lafiya da kuma tabbaciyar hujja ta yadda Nijar za ta tsara hanyarta ta zaman lahiya. Hakan dai na nuna ƙoƙari da kuma fafutukar hukumomin ƙasar ta Nijar ta hanyar tsarin kwance ɗamara na ƙasa da sake haɗewa wanda ma'aikatar ministan cikin gida ke jagoranta ta hanyar kwamitin tsaro na ƙasa CNPSR. Wannan dai shine rukuni na shidda na yaye tubabbun wanda ya ƙunshi maza 40, mata 18 da yara 33 daga cibiyar ta Gudumariya. To ko me mazauna jihar ta Difa ke cewa game da waɗannan mutane? Wasunsu sun bayyana mana ra'ayoyinsu kamar haka.
Yakubu Ibrahim, mazaunin Difa, mun aminta inda gwamnati ta karɓe su sai su zo mu zauna lafiya da su a yi cuɗanniya kamar yadda ake da.
Musa Umaru, batan saka tubabbin mayaƙan Boko Haram a cikin al'umma san ba mu ga musu ba, saboda zuciya na ba lallai ka ga asirin da yake cikin ta ba.
Suna na Fatima, yar asalin jihar Diffa. Allah taimaka gwamnatin mu akan taimakon da take so ta ba su, su ba da makamansu akai a samu zaman lafiya. Da mun samu tashin hankali sosai, amma yanzu kam gwamnatin mu ta tashi ta tsaya akai, mun samu zaman lafiya, kuma Allah ya sa mu sake samun zaman lafiya fiye da na da.
Sunana Alhaji Awali, mazaunin Difan a jamhuriyar Nijar. Mun ji daɗi sosai game da yadda suka yadda da ajiye makamansu don mu zauna lafiya tare da mu da su. Mu mun sani gwamnatin mu ta jihar Diffa tana bakin kokarinta, in ka ce ka bari za ta karɓe ka hannu biyu ta kula da rayuwarka.
Waɗannan tsaffin mayaƙan da iyalansu sun rattaba hannu ne akan wata yarjejeniya a hukumance wadda aka rubuta da takardar shaidar keɓewa daga hukuma kan laifuffukan da suka aikata a baya da kuma rantsuwar Alkur'ani mai girma na yin watsi da tashe-tashen hankula daga yanzu da kuma aikin samar da zaman lafiya da haɗin kan ƙasa. Sai dai Alhaji Nur Habu, shugaban ƙungiyar farar hula ta Emsu Wasan da ke Difa, kiraye ga gwamnati yana cewa.
Magabata yauni yara sai a kansu, ya zamanto su ɗauki abin da muhimmanci, wannan tubabbu su kare su da duk wani barazana wadda za ta iya huddo musu, kuma al'umma su yarda cewar wannan mutane sun amince sun ce sun tuba za su komo ga al'umma, kenan al'umma su ba da haɗin kai don zaman lafiya tabbata.
A cewar hukumomin ƙasar Nijar ta kafa tarihi a yankin tafkin Chadi ta hanyar wannan sabuwar dabara ta yaƙi da ta'addanci da haɗa kai da tsaro da sake haɗewa da kuma haɗa kan al'umma. Dabarun da suka ce sun ta'allaka akan hangen nesa don tabbatar da sake haɗewa a cikin shirye-shirye na manyan ayyukan noma da komawa ga ƙasa da sauran ayyukan samar da amfanin cikin gida.
Rahoton Tchima Illa Issoufou kenan. To a Kamaru, masana'antar haƙo ma'adinai tana bayar da gudunmuwa ga tattalin arzikin ƙasar mai yawa. Duk da cewa haƙo mai da iskar gas ne ke da kaso mafi yawa, ɓangaren ma'adinai na zinari bai samu ci gaba sosai ba. Yawanci ƙananan masu haƙar ma'adinan ta hanyoyin gargajiya ne ke gudanar da aikin, waɗanda ba su da kayan aiki na zamani. Ma'aikatan na fuskantar ƙalubale na hatsarin wurin aiki da barazana ga lafiyarsu. Wakilin BBC Paul Njie ya kai ziyara wani wurin haƙo zinari a gabashin ƙasar, ga kuma fassarar rahotonsa.
A unguwannin da ke gabashin Kamaru, masu haƙar ma'adinai cikin ƙasar suna tattara zinare a wurin haƙar ma'adinai na Kambele. Wannan wuri ne mai faɗi kuma mai haɗari, wanda ke cike da ramukan da aka haƙa da ke barazana ga rayuka. Amma ɗaruruwan mutanen da ke aiki a nan, ciki har da mata, jajirtattu ne da suka rungumi yadda ƙaddar su ta zo musu.
Modestine Opoma wata bazawara ce mai yara uku, ta ce yanayin aiki a wurin yana da wahala matuƙa.
Avant qu'on travaillait, c'était en main. Il n'y avait pas trop de risques comme c'était.
A da idan muka yi aiki da hannu muke yi, babu kasada da yawa kamar yadda yake a yanzu, saboda babu tafkunan ruwa masu yawa. Za mu haƙo wani ɗan rami kaɗan mu samu riba. Wannan shine abin da ya fi damun mu.
A wani wuri na daban mai nisan 'yan kilomita kaɗan, wasu mutane suna daddaka da niƙa duwatsu yayin da wasu matan ke wanke garin duwatsun don fitar da zinari. Anne Bazika, wadda ta tsunduma cikin sana'ar, ta faɗa min cewa aikin nasu ba shi da sauƙi ko misƙala zarratin.
Rien que la fatigue, parce qu'on travaille dans l'eau, le froid, le palu.
Mukan gaji a koyaushe saboda muna aiki a cikin ruwa kamar kwaɗi. Kullum mukan kamu da mura da zazzaɓin cizon sauro, a kullum muna cikin ruwa. Don haka mukan kamu da zazzaɓin typhoid.
Wasu mazaje suna fuskantar haɗarin sinadarin mercury, wani sinadari mai guba wanda ke da mummunan tasiri ga lafiyar ɗan adam. Sun zuba sinadarin a cikin kwano kuma suna wanke garin da tafin hannunsu baina wa baina. Duk da gargaɗin masana game da haɗarin sinadarin mercury, da alama yawancin
gwamnati kusa-kusa da mutane, wanda sai ka ga in aiki ne na ci gaba sai a riƙa yana isa duk inda ya dace isa saboda waɗannan sarakuna. Kuma mun tabbatar da yadda ya sarakuna ɗin, kowace gwamnati ta zo za ta yi aiki ne gadan-gadan don al'umman da suke waɗannan yankuna ɗin. Kaga za a saka ido a matsalan tsaro, za a saka ido a hidiman ilimi, za a saka ido a ilimin lafiya. In akwai wani wanda zai saka ido a irin waɗannan abubuwa, kaga rashin zuwa makaranta ba za a samu ba, cututtuka da suke damun al'umma za a yi maganin su.
Sai dai kuma wasu na cike da damuwa game da ƙirƙiro sababbin masarautun a wani ɓangaren, kamar yadda Honorable Muhammad Aminu Tukur, shugaban daɗa Fulako, wato zauren al'ummar Fulani na jihar Bauchi, ya bayyana.
Yanki na a ƙaramar hukumar Tafawa Balewa, musamman masarautar Bula, masarautar ƙasar hakimin Bula, a ƙasar da mu muka fi kowace kabila yawa, aka rushe mana masarautar mu, aka ɗauko dagaci aka ɗora a kanmu da sunan shine sarkin yanka. Duk wani abin da za a yi na mu isar da sako tun daga kwamiti har zuwa lokacin da aka yi public hearing a majalisance, inda muke nuna rashin amincewarmu da dukkan irin tsari da aka yi, babu inda aka saurare mu. Kuma za mu je kotu sai ran da ƙarfin mu ya ƙare.
To me yasa kuke nuna ƙalubale ga wannan mataki na ƙarin masarautun nan?
A mu ba mu hana shi ba, amma cewa mu muka yi a matsayin mu na kabila, mu ba ma so mu bi wani sarki bayan wayannan sarakuna guda shida. Mun amince da masarautar Sayawa kamar yadda doka ta yi tun zamanin Malam Isa Gurawan mu. Amma abin da muke faɗa, mu a matsayin mu na kabilan Fulani, sarakuna guda shida na mu mun gwammace mu zama talakawan su. Idan ka tsaya ka dubi sarakuna guda shida nan, duk Bauchi ta Kudu, wato tsohuwar Bauchi Division, babu sarkin yanka ba Fulatani, sarkin Bauchi ba Fulatani ba ne, sarkin da ba Fulatani ba ne, sarkin Ni ba Fulatani ba ne. Amma mun ce mu su muke so mu bi. Kuma in a maganar yawa ne, mun fi kowace kabila a wannan yankin yawa. Amma mun ce ga wanda muke so mu bi, amma hakan bai sa an ba mu zarafi a matsayin mu na 'yan ƙasa wadda muna da hurumin mu zaɓa wa kanmu makoman mu, ba yadda an yi mana aiki da shi ba.
Dangane da wannan batu dai, mun yi ƙoƙarin jin ta bakin Muktar Gidado Alƙaleri, mai bayar da shawara na musamman ga gwamnan jihar Bauchi kan harkokin yada labarai, amma bai ansa kiraye-kirayen da muka yi ta masa ta waya ba. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To daga batun rikicin masarautu sai kuma na haraji duka dai a Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta yi ƙarin bayani kan dalilin da yasa ta nemi a yi gyaran kundin tsarin mulkin ƙasar, musamman sashen dokar biyan haraji sama da ɗaya da ake amfani da ita a ƙasar. 'Yan majalisar dai sun ce yin wannan gyara ya zama tilas yayin da ake ƙoƙarin ganin an fayyace wanda ke da ikon karɓar harajin a tsakanin ɓangaren gwamnatin tarayya da jihohi da na ƙananan hukumomi, ganin yadda hakan ke ciwa 'yan ƙasar tuwo a ƙwarya da ma yadda hakan ke shafar harkokin kasuwancinsu. Honorable Kabiru Alhassan Rurum ɗan majalisar wakilan ƙasar ne daga jihar Kano, ya kuma yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, wannan ƙuduri ne wadda kusan dukkanin 'yan majalisa sun amince da shi, duba da irin azaba da kuma matsaloli da wannan abu yake haifarwa. Za ka ga cewa ba ma wai abubuwa na ƙa'ida ba, hanyoyi ma ana tare su, ƙaramar hukuma ta karɓa, jiha ta karɓa, kuma tarayya ta karɓa. Haka dukkanin nau'in haraji da na gidaje da na filaye da kuma na gurin masana'antu.
Haka za ka dinga ganin haraji kala-kala. To wannan yasa abubuwa sun ta'azzara, kuma mutane da masana'antu da 'yan kasuwa na ƙanana da manya, da musamman masu zirga-zirga da abubuwan hawa, masu ɗaukar kayan abinci su kai kudu ko su kawo arewa, to duk wannan irin matsaloli yana damun kowa.
Wane tasiri kuke ganin gyaran da za a yi wa dokar zai yi, ganin a baya yadda aka yi ta kai ruwa rana akan dokokin haraji?
To dama dai tasiri, saboda shine 'yan ƙasa kowa abin yana damunsa, kuma idan abu yana damun al'umma ba da ya kamata su tsaya a kai su ga an samu gyara kamar 'yan majalisa. Dama kuma doka kowace iri ce za a yi ta yau, gobe idan aka samu wani muhimmin gyara a mai da hankali a kai a ga an gyara, musamman al'amari da ya shafi irin wannan. To wannan gaskiya shine ya ja hankalin masu girma 'yan majalisa aka zo aka gabatar da wannan ƙuduri.
Na'am, to kenan baka gani za a ce kamar akwai sakaci daga ɓangaren ku 'yan majalisa, ganin tsawon lokacin da wannan doka ta haraji ta kasance a gaban ku?
To ai ka san su ita doka lokacin da kake yinta a lokacin.